Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine darasi na biyu dangane da abin da ya shahi tafiye-tafiye ko ma wani iri ne, sai dai mukan takaitawa a wani darasin mu yi bayani akan tafiya iri kaza da kyawunta da kuma akasin haka. Inda yau za mu yi bayani huɗu zuwa biyar ko kuma hudun dai ina gani a taƙaice. Wannan shine darasi na biyu, sannan akwai na uku, ina gama har da na huɗu saboda a fayyace abubuwa kowa ya zama ya gane. Bayani na farko, na riga da na yi bayani a abin da ya shahi tafiya. Ka diba ɗali'i da farko, in ya kasance sa'idi ne yana nuna ma sa'adar tafiya, in kuma ya kasance nahisi ne to sai ka dubi sauran bayanai, zai iya zama tahiyar na akwai nahisa cikinta. To yanzu tafiyar da za mu yi bayani ta farko anan ita ce tafiya ta dalilin kuɗi, ma'ana kana so ka je ka samo wasu kuɗi ko amsar wani kuɗi. Bayani akan tafiya keɓe a lamarin kuɗi shine za ka ɗauki gidan ɗaya da gidan biyu sai ka aifa. Wannan ba ma cikakkar ƙasa ba ce, don dai mu ba da misali ne. A taƙaice kawai gidan tara za ka duba, tunda gidan ɗaya da gidan biyu suke fitar da gidan tara. Gidan tara za ka duba sai ka gani in sa'idi ya sauka ko kuma nahisi ya sauka a gidan. To in ya kasance nahisi ne to zai yi wahala ka samu dace. Gidan balagwaran naka nahisi ne, sannan ɗali'i da gidan dukiya sun aihi nahisi. Wannan shine kamar muradinka ko kuma kai ɗin ko kuma ƙasd ɗinka, nufinka kenan, da duk abin da yake banci mai tahiya a ɗali'i yake. Sannan nan kuma a kowane raml, wannan shine gidan dukiya, gidan biyu kenan, gidan al'ahayan wanda muke ce mata dahika. To kuma sai ya kasance bayani ne akan tafiya kuma na neman kuɗi ko kuma na amsan kuɗi ko kuma na abin da ya kama da haka nan dai. To sai ka ɗauki kai ɗin misali da kuma gidan dukiyar sai ka aifa. Asali dama gidan tara shine gidan balaguro, amma za ka aifa waɗannan muhimman da kai misali ko kuma da ƙudurin naka, sannan da gidan dukiyar sai ka aifa ka gani. Nan kaga a misali muhtajiz ne, kwaɗayayyen shakali ne ya zo kenan, ba lallai a dace ba. Muhtajiz ne kamar tafiyar in misali a ijtima'i ya zo ba lallai ta yi kyau ba. Bayani na biyu kuma shine akan tafiya da take ɓanci 'yan uwa da ziyara da kuma ganin dangi da dai abin da ya kama da abin da ya shahi aqarib kawai, makusanta, 'yan uwa, amannan arziki. To ya ne yanayin tafiya gurinsu, ya yanayin ziyara take, ya yanayin zuwa da dawowan yake? To shi kuma za ka ɗauki gidan ɗaya sannan ka haɗa da gidan uku. Kaga wannan dama shine a shahidin ɗali'i. To wannan shine baitul aqarib, da shi da ɗali'i za ka haɗa ka aifa. Kaga nan amman aifa za su ba mu ɗaya biyu ɗaya biyu. Ka gani tafiya bata da kyau saboda qabla kharija ne ta fita. Qabla kharija ya fita, qabla kharija kuma nahisin shakali ne, sawa'un ko a balaguro ne da zaka je gunsu, imma na wani harkar rabon gado ko za a tattauna ko za a yi wani mitin, in kaga shakalin nahisi ne to kila wani abu mara daɗi ya faru. To shine amfanin bincike dangane da kowane irin tafiya. In tafiyar ka ta kasance akan abin da shahi kuɗi ne ko kuma ya shahi yan uwa ne, to wannan bayani na biyu shine akan abin da ya shahi yan uwa. To in kuma tafiyar ta kasance, bayani na uku kenan, in ta kasance abu ne wanda ya shahi aure, aure ko neman aure, duka abin da ya shahi nau'in neman aure, za ka ɗauki gidan ɗaya ɗali'i kenan wanda shi dai ne kai ɗin ko kuma muradinka, sannan sai ka ɗauki gidan auren, gidan bakwai kenan, sai ka aifa ka ga me zai bada. To wannan ƙasa inda an yi ta ne da niyyar wani abu da kwata-kwata ba ta da kyau a kowane lamari, kaga in ka ɗauka zai bamu ishkaf ne, shi ma nahisi ne kenan, ɗaya da biyu ɗaya, sannan ɗaya da ɗaya biyu, biyu da biyu ɗaya, sannan ga biyu ga ɗaya, zai bada ishkaf ne, shi ma nahisi ne. Ƙila ma in ka je a ki fitowa ko kuma a ce kada ka ƙara komowa da abin da ya kama da haka nan. To nan za ka duba sai ka ga tafiyan nan ta neman aure, kuma za ka yi amfani da sauran bayanai da ne a wancan darussa na baya. Amma kuma in tafiya ka keɓe ne dangane da neman aure, in ka ga nahisin shakali ya zo, to akwai rashin dace, akwai rashin dace. Sannan sai ka tafi ka yi ramli ta daban kuma akan buƙatar auren kanshi da kanshi, sai ka ga wane bayani zai baka. Amma dai a lamarin da ya shahi tafiya, in ka ga tsakanin ɗali'i da gidan humra kenan, gidan bakwai, Abin da ya sauka a gidan bakwai sun baka sa'idi, to ka ƙara himma wajen zuwa. In kuma sun baka muhtajizi, to a ba yabo ba fallasa. In kuma suka baka nahisi, to so samu ne maka janye tafiyar har wani lokaci. Kuma 1 da 7 ɗin nan, in suka baka sa'idin shakali, to kawai ka ƙara azama, ka ƙara ƙwarin gwiwa, insha Allah wannan bayanan da zaka je da suna talabu zawaji, insha Allah abu ne a tabbatacce, tunda a littafin ma rubuta yayi fayatimmu in kana sa'idan, amma bil aksi in kana na hasan. Kenan in nahisi ne kamar yadda ya bayyana a nan, da dai ba cikakka ƙasa ba ce, to akwai matsala. Sai bayani na ƙarshe wanda yake da matuƙar muhimmanci, wanda shine za ka ɗauka ka yi amfani da shi a kowane nau'i na tafiya, da wanda na zana da ma na gaba da zan zana da ma kuma darasin baya da ya gabata, wanda shine za ka duba gidan huɗu da gidan bakwai da kuma gidan 10, saboda kowanne yana da tashi mahimmanci, ko kuma in ce suna haɗa kai dangane da bada hukunci guda. Saboda gidan huɗu asalin shi ma gidan uwaye ne, ko kuma inda kake misali. Gidan bakwai kuma inda zaka tafi misali, a nau'in tahiya kowace iri kenan. Sannan gidan 10 kuma buƙata. To yanzu sai ka duba dukkansu uku, huɗu da nan hukunci ne a dunkula guri ɗaya, ta yanda shakali kaza ya taimaka shakali kaza, wanda ukun nan anan suna taimakawa juna. To wannan hudun a kowane nau'i na tafiya in suka kasance ka ga nahisai ne, ko kuma biyu daga ciki suka zama nahisai, to faljulus afdal, abin da ke rubuce kenan, ya zauna ya tsayar da wannan tafiya shi ne mafi alkhairi a gare shi. Huɗu da bakwai da 10 in suka kasance nahisai, aljulusu afdal, zama shi ya fi saɓanin tafiya. Amma in suka kasance sa'idai, to ya azama insha Allah, ko ma wani nau'in tafiya ne, wannan da na zana da ma darasin gaba da zai zo da ma kowane nau'i, wannan suna da matuƙar muhimmanci, huɗu da ɗaya da huɗu da bakwai da 10. Kuma kada ka manta da gidan ɗaya, ana da buƙatar kasancewa shi sa'idi. Amma wannan bayanin da na yi, huɗu da bakwai da 10 kowanne, kamar bana so ne in faɗaɗa bayanin, in ce huɗu gidan shi kaza da kaza da kaza da kususiyar shi, bakwai, sannan sun yi taron dangi mi suke badawa. To wannan dangane da in sun haɗa kai gaba ɗaya a jumalce, suna baka ƙwarin gwiwa lokacin da suka kasance sa'idai, ko kuma biyu daga ciki suka kasance sa'idai. To in suka kasance sa'idai, kowane nau'in tafiya ne insha Allahu. Amma littafin cewa yayi za ka je ka yi uzurin ka lami lafiya, kuma wa ya'udu saliman, kuma ka dawo gida lami lafiya insha Allah. Akwai bayani ma mai muhimmanci a gidan 11, wanda darasi na gaba insha Allah zan kawo mana shi, darasi na uku kenan na abin da ya shahi tafiye-tafiye. To kada in faɗaɗa, kada ka mance, in sun kasance nahisai, to aljulusu afdal, ya ce ma ka zauna shi yafi alkhairi. Nan shi zai zama ƙarshen darasin. Ana nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. La tansaw la ajaba bil video wa ishtiraka fil qana.